Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, ga mu da ci gaban labarin ku na My Bestie's Husband, wanda Fauziya Tasiu Umar Umma Hairan ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku a wannan tashar taku mai suna Taskar Hausa Novels. Yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na 26. Wani abu ta ji a cikin ƙirjinta da ya sa ta dafewa ta ce, "Azare, Azare, kamar na taɓa jin suna." Dariya ya ce, "Ya kama baby, kina ƙasar Hausa ki ce baki san Azare ba? Ni ɗan sarautar Azare ne, mahaifina shine sarkin Azare. Yayana ɗaya namiji yana Kanada, shekara guda ba shi da lafiya. Sai dai ya ji sauƙi. Idan bege da shauƙin rashin matarsa da ɗansa ya motsa masa, sai ya yi kamar ba zai yi rai ba. Ina tausaya masa sosai, har kuka nake yi masa, saboda magauta sun sa shi a gaba, kawai don ya kasance mai jiran gado. Shi kansa an so haukata shi, Allah bai nufa ba. Aka sa masa tsanar ƙasar nan gaba ɗaya. Wannan dalilin ya sa komawar shi Kanada da zama, amma dukiyarsa duka tana Najeriya. Duk wata jiha da ke arewacin Najeriya idan kika shige ta za ki ga R&J Pharmacy mallakinsa ne, sunansa ne da sunan matarsa Marigayya Rafi'a." Shiru ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, ya zuba mata ido yana jiran ta ce, amma ta ƙi cewa. Sai ya miƙe ya ce, "Ki yi tunani akan manufata, ta alkhairi ce gare ki da ni baki ɗaya. Idan kin yanke hukunci zan kira ki sai na ji ya ake ciki saboda na san mataki na gaba." Taɓa baki ta ta miƙe ita ma, ya bi ta da kallon mamaki tun da yake bai taɓa ganin birkitacciyar mace irin ta ba. Ta ma saurare shi ɗin babu dama. Kwafa ya yi daidai lokacin da Hisham ya shigo suka ƙara gaisawa ya ce, "Ya dai, ta amince kuwa?" Murmushi ya ce, "A'a, bata ma ce min komai ba. Ina gabarinta zan yi ta nutsu tukunna, sai ta yanke hukunci." Numfashi Alhaji Hisham ya furzar ya ce, "Haka take wa kowa, ba za ta ce maka komai ba. Sai dai kawai zan baka dama ka turo magabatanka a yi magana. Ina ganin hakan zai sa ta samu nutsuwa." Kallon sai da sauri ya ce, "Da gaske?" Murmushi ya ce, "Eh, da gaske mana." Hamdalaye ya ce, "Amma na ji daɗi sosai, gobe kuwa zan tafi Azare. Zan sanar da mai martaba abin da ke faruwa. Idan ya amince, jibi ma za mu zo." Jinjina kai Alhaji Hisham ya yi suka fita, ya raka shi har gurin motarsa cike da kulawa, inda ya bar shirgin 19 ta arzikin da ya haɗo wa Mahir. Sun jima suna tattaunawa sannan suka yi sallama ya fita. Alhaji Hisham ya koma gida ya kira Rafi'a ya balbale ta da faɗa, ya yi abin da bai taɓa yi mata ba, yana tuhumarta dalilin wulaƙanta Jamal. Hawaye ta ringa sharewa lokacin yana faɗan nasa kafin ya sauko ya zauna yana yi mata nasiha. Ta ci gaba da matsar hawayenta kamar tana ɗaukar abin da yake cewa. Sai da ya dakata sannan ta ɗago ta ce, "Ba zan yi jayayya da abin da ka zartar ba, amma ina so ka fahimce ni. Wallahi ban san komai game da ni ba. Ina jin a jikina ni matar aure ce, amma ba na iya tuna komai, so ku yi haƙuri ku ƙyale ni na rayu a haka har zuwa lokacin da Allah zai kawo min ƙarshen matsalata. Tabbas akwai wani abu da kullum zuciyata ke ƙoƙarin tunawa ta kasa." Shiru ya yi na dogon lokaci, ita kam Allah ya yi mata baiwar saita kalamai. Idan ya biye ta ba za su tsinana wa rayuwarta abin arziki ba. Duban ta ya ce, "Amma da sharaɗin za ki daina fita ko'ina, don na gaji da mazan da ke min sintiri a gidana." Saurin ɗaga kai ta ce, "Na amince da hakan." Dariya ma ta so ta bashi sai dai ya dake. Ya tashi ya shige ciki, miƙewa ta shige ciki ta kama ɗanta suka kwanta. Ranar kwana ta yi bata rintsa ba, ta takura wa kwanyarta san tuno abin da ya goge a cikinta. Hakan yake haifar mata da matsanancin ciwon kai. Kwanaki suka rinka tafiya cike da abubuwa masu rikitarwa. Duk yanda Jamal ya so ta bashi haɗin kai taƙi. Ya je ya samu mai martaba da maganar auren, shine ya ce masa ya fara samun soyayyar yarinyar tukunna. Gashi abin da yake tunani ba mai wahala ba ne ya yi masa wahalar samu. Duk da bata bashi damar soyayya ba, amma tana sakin jiki da shi su yi hira. Soyayyar da yake nuna wa Mahir ta sa take jinsa a jikinta. Idan ya ga hakan ya ɗauka fara son sa ta yi, amma da ya yi magana sai ta ce ita fa uban ɗanta kawai take so.
Bayan shi ba ta ra'ayin kowane namiji a duniyan nan. Wannan kalma na sosa zuciyar Jamal, sai dai ba shi da wata madafa. Shi hakan ma daɗi yake ji, duk da ya zirma da yawa. Yakan taushi zuciyarsa akan ta sassauta masa. Kar ya je ya yi saƙon bukukuwa ya gina zuciyarsa da ƙaunarta. Rana ɗaya ta juya masa baya. Da wannan tunanin yake rage wa kansa shauƙi game da ita. Al'amarin Jafar kuwa, tun da Rafi'a ta ɓata ya shiga kwale-kwalen masifa, tun suna sa ran ji ko ganinta har suka fara fidda rai. Tsayin wata guda shi kam ya ƙi lafiya, kullum cikin faɗuwar gaba da ciwon ƙirji yake. Daɗin daɗawa, Ni'ima da ke ta ƙoƙarin dole wai ita sai ta goge masa tunanin matarsa da ɗansa. Yakan yi mata kashedi mai ƙarfi game da hakan, sai dai ta ƙi ji. Wannan yasa suka ringa samun saɓani. Idan ta je ta ishe shi da mita, wani lokacin idan takaici ya ishe shi, ya ware ƙwanji ya yi mata mugun duka, ranar sai dai ta kwana a ɓangaren Hajiya Fatsun. Ana haka wata rana ya zane ta cikin dare, ta zo ta ishe shi, ai kuwa ba arziki ta gudu ɓangaren Hajiya Fatsun tana kuka. A nan Hajiya take faɗa mata ta yi haƙuri, bayin kansa ba ne, aljani suka sa ya cire masa tunanin Rafi'a sannan ya ɓatar da shi. Shi ne suke ta faɗa da zuciyarsa da aljani, idan ya cika takurawa ma haukacewa zai yi shi ma. Suna tsaka da wannan tattaunawa kawai suka ga wani jan haske ya keto bango ya nufo su gadan-gadan. Take suka watse suka ringa tserewa, amma sai da ya cimma Hajiya Fatsun kawai sai ji suka yi ta fasa ƙara ta faɗi ƙasa tim. Tun daga wannan rana ta zama kamar mutum mutumi, babu motsi, babu magana, babu komai. A wannan ranar ne kuma bakin Rafi'a ya buɗe. Sosai hankalin kowa ya tashi, amma banda Jafar da ya fara susucewa, kullum cikin haɗa kaya yake ana riƙe shi zai bar gari. Wata rana da ba za ta goge ba cikin tarihin rayuwarsa, yana kwance da dare kawai sai ji yayi an ƙwala masa kira. Ya miƙe a firgice, sai jin murya yayi ana cewa da shi, "Kanada, ka tafi can Kanada, matarka da ɗanka suna can, za ka ishe su a can." Ai kuwa ba tare da tunanin komai ba ya miƙe cike da farin ciki, ya ɗauki fasfot ɗinsa da Mastercard ɗinsa da wasu takardunsa masu muhimmanci. Ya sace jiki da ƙafa ya fice ta bayan gidan saboda masifa ma. Ta katanga ya haura. Hajiya Kaltume tana kallonsa ta yi dariya ta ce, "Shegi, da ka ce ba ka ji, ya tafi inda ajalinsa yake." Tun da ya fita bai tsaya a ko'ina ba sai a inda zai yi bisa ta tafiya. Kuɗi ya saki sosai akan cewa shi fa tafiyar gobe-gobe yake so. Sun yi iyakar bakin ƙoƙarinsu su sama masa ta jibi, da ƙyar ya haƙura ya karɓa. Ya fice ya nemi masauki ya ƙarasa kwana. Washe gari kuwa kashe wayar sai bai buɗe ta ba sai da ya sauka a Kanada, ya nemi mazauni ya huta, sannan ya bazama gari neman farin cikinsa. Duk wanda ya gani inda baƙar fata ne sai ya tambayi inda zai ga Rafi'a. A ƙarshe ma mutane suka mai da shi mahaukaci. Kwana da kwanaki yana bulayi daga nan zuwa nan. A kwana na 15 ne aka kira shi a waya ake faɗa masa an ga Rafi'a da ɗanta a wajen Dambuwa. Daga tsaye ya yanke jiki ya faɗi, shine har yau bai ƙara lafiya ba. Jamal ne ya biyo sa yake jinyarsa, kwanansa 20 ya ji sauƙi-sauƙi. Ai kuwa a ranar ya turawa da Ni'ima saƙon sakinta uku, har da ƙarawa da cewa dama ina zaune da ke ne arzikin Rafi'a, tunda na rasa ta ke ma dole ki bar ni na yi rayuwata ni kaɗai, ki nemi miji ki yi aure, Jafar na Rafi'a ne. Tunda ta mutu ta bar ni, zan jira ranar mutuwarta mu haɗe da ita a Darussalam. Wannan saƙo ya rikita Ni'ima, ta dinga kwarara ihu, an ɗauka na iskanci ne, ashe ƙaiƙayi ne ya dawo kan masheƙiya. Tun ana ɗaukar abin yanzu an jima har abu ya ta'azzara, ta fara surutu tana tonawa kansa asiri. Tashin hankalin da kowa ya shiga ba kaɗan ba ne, aka ringa kiran Allah wadare da halayensu. Da ƙyar Abba ya rarrashi daɗin Ni'ima ta koma gidansa, yana tur da Allah wadare da halinta. Ita da uwarta aka ringa yi mata magani, amma babu sauƙi, abu sai gaba yake. Dole sai ɗaki aka ware mata, aka ringa kiran malamai suna yi mata ruƙiyya. Aljani kuwa ya ci laya akan ba zai bar ta ba, tunda Rafi'a ta fi ƙarfinsa. Ai dama sai da suka yi da sharaɗi. Shi baya zama hakanan ba tare da ya kaɗa wani juji ba. Suka ce sun ji sun gani, saboda haka Babu inda za shi, abu kamar wasa, abu sai gaba yake. Ta kai tana tsigar gashin jikinta da kanta tana cinyewa. Kusan shekarar ta guda a haka sannan aka samu da ƙyar wani malami ya raba su. Amma me yana barinta ya koma kan Hajiya Fatsu. Tashin hankali ashe ga inda ake hauka can, tuburan rawa da juyi take tana yagar jikinta. Tunda aka yi katari ta falle daga gidan sarautar har yau ba a ji ɗuriyarta ba. Inda Ni'ima take cikin tsananin nadama mabayyaniya, san zuciya da zigar jahilan iyaye ta kai ta tabaro, gashi ta yi uku babu, babu miji da take hauka a kan shi, babu aminiyarta, babu auren, kuma babu mutunci da ƙima, sai ma tarin tsana da ƙyama da take fuskanta gurin mutane. Ta zamo kamar mujiya gurin dangi da mutanen gari, daga ita har uwarta, babu mai musu dariyar rahama sai dai habaici da shagube. Wannan abu na sa ta kukan tashin hankali. Takan daɗe tana tunano rayuwarsu ta baya da bestinta da irin alƙawuran da suka ringa yi wa juna. Takan yi nadama tare da tambayar kanta, me yasa ta yi kaza? Me yasa ta yarda aka ziga ta ta yi kaza? Ina za ta ga bestinta? Da gaske bestinta ta mutu ta sanadiyyar mugun abin da suka yi mata? Tana tuna haka sai ta ƙara rushewa da kuka. Ita ce asalin asararriya marar gatar rahama da ta shiga tsakanin ma'aurata ta zamo silar sanya su baƙin ciki. Tabbas ta ɗebi kaya mai yawan da ba ta da mai sauke mata. Gaba ɗayanta ta yi sanyi, ba ta iya komai sai kuka. Takan tuna a baya idan ta shiga mawuyacin hali, Rafi'a ke ba ta shawara, yanzu babu Rafi'a, waye zai ba ta shawara? Takan ji dama haƙuri ta yi da Jafar tun a farkon farawa kafin ya aure ta, da ta gane ƙawarta yake so ta bar shi ya auri aminiyarta, da yanzu duk hakan ba ta faru ba. Amma son kanta ya sa ta ƙin gane kuskurenta, sai da ta aikata kuskuren da ya zarta kuskure. A ɓangaren Rafi'a kuwa shaƙuwa ƙara shiga tsakani take yi da Jamal, dole ta sa haƙuri da maganar soyayya ya ɗauke ta kawai matsayin ƙawa. Mamaki yakan yi da wasu abubuwa da takan yi da ya shafi harkokin lafiya. Yakan ce mata a ina ta yi karatun medicine, sai kawai ya ga ta fashe da kuka ta ce, tabbas na yi karatu Jamal, kuma mijina ma babban likita ne, amma na kasa tuna wani abu da ya shafe ni ko ya shafe shi. Jamal, mijina fitaccen mutum ne fa. Ina tuna kamar ya mutu kamar bai mutu ba. Baya son yawan furta masa mijinta da take, shi yasa yake basar da zancen. Ya auna ta da abubuwa da yawa sai ya ga ta wuce tunaninsa. Yau tun safe yake tunanin me ya kamata ya yi mata wanda za ta ji daɗi. Murmushi ya yi ya gama ayyukansa ya isa gidansu, tana harabar gidan tana wasa da ɗanta. Bari'a da ke ta faman laulayi na gefe tana shan lemun tsami. Ya shiga ta tsaya da buga bal ɗin ya yi fakin ya fito. Mahir ya nufe shi da sauri yana kiran Abba oyoyo. Ɗaukan yaron ya yana cilla shi sama ya zauna suka gaisa da Bari'a. Ya dubi Rafi'a ya ce, Maman ɗana, ina son magana da ki. Tsuke fuska ta yi ya yi murmushi ya ce, ba nan na nufa fa Hajjaju, amma ko kina da interest akan aiki? Saurin kallonsa ta yi sai kuma ta yi dariya, shi ma dariyar ya ce, akwai sabon asibitin da yaya Jafar ya buɗe a nan jikin famasi ɗinmu, Rafi'a Memorial Hospital. So muna buƙatar ma'aikata, shine nake ganin kamar kina da rawar takawa. Idan babu damuwa zan baki gurbi a asibitin kema, kya ringa rage kewa, amma me kike gani? Wani ihu ta rungume shi tana dariya, shi ma dariyar yayi ya ce, kin ƙi aure na kuma kina susuta ni, me yasa? Anya kina min adalci? Nan da nan ta haɗiye murnarta ta ce, ba za a aure ka ba ɗin, ni ta mijina ce, ni ni kaɗai. Kawar da zancen yayi ya ce, zan gama miki komai ranar Litinin ki fara zuwa aiki kawai. Sosai ta ji daɗi kuma ta yi masa godiya har ya miƙe ta ce, amma Jamal, ba ni da takarduna a hannuna, da mijina ya tashi mutuwa da su ya mutu. Dariya suka yi duka ya ce, ba zan baki inda za ki aiki mai wahala ba, saboda gudun shirme, ni ina ji ma a lab zan barki. Dariya suka yi ya kalle ta ya yi murmushi ya shige mota ya tafi. Binsa ta yi da kallo Bari'a ta ce, yana bani tausayi sosai Rafi'a, ya ƙi haƙura da wahalta miki, ke kuma kin ƙi haƙura ki karɓe shi, don Allah ki ba shi dama ko yaya ne. Ajiyar zuciya ta ta zauna tana matsa mata ƙafa ta ce, uwar biyu ba za ki gane ba ne kawai.
Allah ba zan iya haɗa soyayyar wani da ta Abu Mahir ba, ki bar ni kawai. Sanin idan ta cika magana fushi za ta yi da ita, ya sa ta yin shiru kawai. Suka ci gaba da hirarsu, tana bayyana jin daɗinta ta aikin da Jamal ya bata. Wannan kenan. Hakan ce ta kasance kamar yadda Jamal ya faɗa mata. Ranar Litinin da kansa ya zo ya ɗauke ta zuwa asibitin da safe, tare da bata takardun ɗaukar aiki ta ciki ta bashi, duk da ba a bata wani ɓangare ba. Tunda suka shiga asibitin gabanta ke faɗuwa har suka shiga reception ɗin. Tana bin hotunan da aka makale a reception ɗin da kallo. Tana sauke ajiyar zuciya, ba ta kai ga gama kallon hotunan ba. Ta ji murya a bayanta an ce mata sannu. Gabanta ne ya sake ba da wani dam har sai da ta yi kamar za ta faɗi. Ya yi saurin kai hannu ya riƙo ta. Ta ja wata wawuyar ajiyar zuciya tare da zuba idanunta kan fuskarsa. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Wa kike tunani haka?" Numfashi ta sauƙi tare da janyewa daga jikinsa ta ce, "Ka tsorata ni Jamal, sai na ji muryarka kamar ta JM ɗina." Da sauri ya kalle ta ce, "Waye shi?" Ɗago kanta ta yi ta ce, "Baban Mahir ɗina. Wani lokacin ina tuna wasu abubuwa game da shi, amma fa raina yana faɗa min ko ganinsa ne ba zan gane sa ba." Saurin zama Jamal ya yi saboda cikin kwanakin nan kalamanta suna sanya shi cikin tunani. To amma Alhaji Hisham ya ce ita ƙanwar matarsa ce. To me yasa kalamanta suke kama da wacce wani abinta ya ɓata ne? Kullum tana saɓa lambobi, idan an tambaye ta sai ta ce JM ɗinta ya mutu. Kuma idan ta zauna sai ta ke kalamin da suke nuna wani abu saɓanin haka. Zuba idanunsa ya a kan hoton Jafar da ke maƙale ƙato a reception ɗin, ya zuba wa Mahir ido yana nazarin wani abu. Hakanan ya ji zuciyarsa na raya masa wasu abubuwa, duk da ya daɗe yana ƙoƙarin bijirar da su a nan sun ƙi barinsa. Miƙewa ya dube ta, ga mamakinsa ita ma hoton ta kafe da ido, ko ƙiftawa ba ta yi. Kama hannunta ya ce, "Kin san shi ne?" Numfashi ta sauƙi mai ƙarfi, ta yi murmushin yaƙi ta ce, "A'a. Kawai da na kalli hotonsa sai na ga yana min yanayi da wani da na sani shekarun baya, amma fa na kasa tuna inda na san shi, ƙila ma a hanya na taɓa ganinsa." Sake shiga ruɗani ya yi bayan ya raka ta ofis ɗinta ya koma nasa cike da tunani. Mamaki gami da zulumin wannan abin yana ba shi ciwon kai. Wayarsa ya ɗauko ya lalubo lambar yayansa ya danna masa kira, ringin biyu ya ɗaga. Muryarsa a kasale ya ce, "Me kuma yake faruwa Jamal?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Abubuwa da dama suna faruwa fa Prince. Ka yi ƙoƙarin ka zo Neja, gida ya rikici. Gefe kuma da wani rikitaccen abu da yake sa ni tunani da shiga zulumi." Tashi ya yi daga kwanciyar da ya ce, "Jikin bare-bari ne ko kuwa wani abu ne daban?" Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya ɗago ya ce, "Mai martaba ya matsa min na yi aure, har yana iƙirarin idan ban kawo ba zai zaɓo min. So ni kuma wacce nake so ta ƙi bani dama, a ƙarshe ma ta dasa min kokonto. Yaya ina son ta sosai, amma na fi jin tausayinta, ta yi losing memory ɗinta gaba ɗaya. Ba ta iya tuna abin da ya faru da ita shekara 3 baya, sai dai wani lokacin takan so tuna wani abu, amma ba ta samun dama. A farko ina ɗauka kama ce kake yi kawai da Mahir, amma yanzu na fara tantamar hakan. Ina jin a raina kamar ba kama ba ce, jini ne. Yaya don Allah ka zo ka ganta ko ka cire min kokwanto, ni ma na samu salama." To masu sauraro, zan dakata a nan cikin wannan labarin naku na My Bestie's Husband, wanda Fauziya ta si Umar Umma Hairan ta wallafa. Awwal Asani nake karanta muku a taskar Hausa Novels. Da wannan nake cewa mu haɗa shiri na gaba. Ina godiya.